Akwai mutanen da abokansu ne za su shigar da su aljanna. Akwai waɗanda ran tashin alkiyama abokansu ne za su ciro su daga wutan jahannama su kawo su aljanna. Ya tabbata cewa a hadisi cewa akwai mutanen da za a ɗauke su a sa su a aljanna. Idan an sa su a aljanna, sai su ce ma ya Allah, sai su ce, "Ya Allah, ba na jin daɗin zaman aljanna. Aljanna ba ta min daɗi saboda akwai abokina wani a cikin wutan jahannama. Mun yi rayuwar duniya da shi, mun yi sallah da shi, mun yi azumi da shi, amma ya saba ma, an sa shi a wuta. Ni kuma baran taɓa jin daɗin zaman aljanna ba sai na gan shi a kusa da ni." To shi kuma Allah ya alƙawarin idan mutum ya shiga aljanna, duk abin da yake so za a mai. To sai Allah madaukakin sarki sai ya sa a je a ɗauko wannan abokin nashi a wutan jahannama. Albarkacin me kenan? Kaga mutum ya ci albarkacin aboki ko kuma kawa, sai a ɗauko shi a sashi aljanna, ya ci albarkacin abokin shi. Saboda haka ka zaɓa aboki, kar ki yadda ki abota da magulmaciya. Idan kika yadda kike abota da magulmaciya, za ki zama me? Za ki zama magulmaciya. Kar ki yadda ki abota da mai hannu biyu, mai ɗaukan abin da ba nata ba. Kar ki yadda ki abota da annamimiya. Kar ki yadda ki abota da bakar ashana ko na gari. Kun san bakar ashana ko na gari? Wa ya san me wace ce bakar ashana ko na gari?